إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 23 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya dace da 28 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar dai kullum, ko yau za mu fara ne da tambayoyi. Tambayoyin dai ga baki ɗaya na yau daga mata suke. Mai tambaya ta farko tana tambaya ne kan sha'anin mijinsu wanda ya ce mata idan ta fita bakin aurenta bayan sun samu saɓani haka da shi, ya ɗibi wani lokaci kamar ka ce da nan har zuwa wata 3 ko da nan har zuwa wata 2 da duk ki fita bakin aurenki. To sai ta fito ta kai ma sauran ahalin gidan kamar masu gadi haka, sai ta fito ta kai musu abinci. Sai mijin ya ce ai shi kenan, tun da dai ta fita babu aure kenan. To menene gaskiyar wannan lamari? Alhamdulillah, mun taɓa karɓa tambaya irin wannan, cewa ba kyau namiji ya riƙa a rataye igiyar shi ta aure akan wani sharaɗi. Ya ce ma matar shi idan kika aikata kaza bakin aurenki ko idan kika aikata kaza menene, bai da kyau. Yana kai shi mijin da ita mata zuwa ga na sani, kuma zai kawo babban abin da Iblis ke so.
Dama babu abin da Iblis ke so duniya kamar mutuwa aure. In ya aika 'ya'yan shi aka yi fareti, ya aika 'ya'yan shi cikin duniya su yi ɓanna. Idan suka dawo, wani zai ce nasa an sha giya, ya ce kayi ƙoƙari. Wani ya ce nasa an yi kisan kai, ya ce kayi ƙoƙari. Wani ya ce nasa an yi zina, ya ce kai ma kayi ƙoƙari. Wani nasa an cire bai, ce kai ma kayi ƙoƙari. Wani an yi luwaɗi ma, ya ce kayi ƙoƙari. Sai wannan ya ce na kashe aure, sai ya rungume shi, ya ce duk kafi su ƙoƙari. Don haka babu wani saɓo wanda ake yi a doron ƙasa wanda Iblis ke so tamkar mutuwa aure. Don haka mai aikata haka yana taimaka ma Iblis ne. Sannan irin haka in ta faru, za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. An fahimci wannan? Kada wani tone-tonen wani abu dai a ɗauka cewa an samu saki ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Ba za a ɗauke shi saki biyu ba, ba za a ɗauke shi saki uku ba, saki ɗaya ne. Wasu malamai suka ce akan koma wa miji a ji shi menene manufar shi. Idan ma ya musanta saki, ya ce a shi ya yi haka ne don ya ba matar shi tsoro, waɗannan malaman sun ce babu laifi ma ba saki ba ne. Idan ko ya hukuntar da saki, to saki ɗaya ne. Ko da ko ya ce biyu ne ko uku yake tunani cikin rai ne, za a ɗauke shi matsayin ɗaya. In ya ce biyu yake nufi ko uku yake nufi, za a ɗauke shi matsayin ɗaya. In ana shari'a musulunci, sannan za a yi mishi buloli na wasa da shari'a. Akwai mutumin da Sayyidina Umar Alfaruk lokacin khalifancin shi ya same shi ya irin wannan sakin, yasa aka kama shi, aka kama bugun shi, ya yi ta bugun shi har sai da ya ji mishi rauni. Yana aibanta mutumin da cewa yana wasa da shari'ar Allah. Ina fatar an fahimci wannan. Tambaya ta biyu ma ita ko ta ce tana tare da mijinta lafiya lau, suna son juna, to amma sai aka samu matsala, uwar mijin tana da matsala mai girma, sai ta tsane ta. Gashi ba gida ɗaya suke zaune ba, suna zaune ne a gidaje daban-daban, to amma kuma ta tsane ta matuƙar tsanuwa. Yau da gobe wannan tsanuwar ta ci gaba ta kai ga haƙƙan namijin da yan namijin. Duka abin da take yi na alkhairi ba su gani. In ya yi mata abu su rufe shi da surutu, su ce ya cika kashe mata kuɗi, ai mata magance shi da sauransu. Cutarwar ta kai ga ta yi haihuwa, ya so rago biyu. Uwar tashi ta yi tsaye ba za a yanka ragunan guda biyu ba. Aka kai ragunan gidanta aka aje. Ta sau wata ‘yar tunkiya ƙarama ta bayar aka yanke. Layya ta yi, in ya yanke rago ba a kama ta nama ta dafa, sai dai a kai ma uwa ta, ita ke dafa naman. In ta dafa sannan ta ɗebo ta ‘yan mata. Aka koma abincin da suke ci ma an ɗauke shi an kai ɗakin uwar. Kullum sai an aika yaro ya hau mashin ya je ce inda uwar, sannan ta auno abin da za a ci ta ba suwa, sannan a kawo a dafa. Ta tsane ta matuƙa. To sannu sannu tsanuwar har ta kai ga shi kai ne can da yana ba ta haƙuri, to yanzu abin shi kai ne kamar ya shiga, shi ma ya tsane ta matuƙa. Ta haihu haihuwa ta biyu, yaro har ya kai shekara 1, ko tawul ko takalmi bai sai mishi ba, babu kayan barka, babu komai.
Abokanta da suka haihu da sauransu su ne suka yi mata contribution na tufafin da za a samu yaro. Shine take tambaya, don ta ji an ce idan mace ta yi tsaye sai an saki ta, mala'iku suna la'antarta. Shin ciki irin wannan yanayin da take, ya halatta ta nemi saki ko bai halatta ba? Shine tambayar da take yi. Tambaya ce doguwa, an cika takarda gaba an cika baya. Na takaita gwargwadon abin da nake iya haddacewa cikin wannan takardar, don maganganu dai wasu ma ba su ko faɗuwa. To a irin wannan yanayin gaskiya iyaye ku ji tsoron Allah, domin kina da 'ya'ya mata ba ki so a yi musu haka. Hasali ma abin da kike so ya zama zai zan su kwashe komi su kai musu ko? Su ji daɗin aure, su wala, su sakata, su yi yadda suke so. Amma kuma ga kina tauye ɗiyar wasu. Yadda kika yi naƙuda kika haifi naki ‘ya'ya, ita ma wannan haka mahaifiyarta ta yi naƙuda ta haife ta. Yadda kike son naki ‘ya'ya, haka ma iyayenta suke son ta. Don haka iri wannan cutarwa ba ta halatta ba. Kuma idan kika ɗauki haka, babu shakka ke ci da haƙƙin wannan yarinyar. Ba mamaki tun a nan duniya Allah ya gwada miki abinki. Kina da 'ya'ya suna gidajen aure, Allah ya sa duka a kakkaɓo miki su, a kawo miki su a aji. Yadda kika gwada ma waccan ba ne, su kuma su taru su gwada miki ba ne. Sau da yawa 'ya'ya suna zama sanadiyya ta har mutuwar uwa ko? Su saka mata hawan jini da wasu rashin lafiyoyi saboda abin da take gani na baƙin ciki. Akwai matar da ke faɗin 'ya'yanta mata wasu maza suke ɗaukowa, babansu bai duniya, su kawo har cikin ɗakinta, nan suke kwanciya da su ma bisa gadon da ubanta ke kwanciya da ita uwar. Ba ta da ikon magana. To wannan ya ja mata hawan jini da sauransu. So irin wannan, kada ki mamakin ki kasa gani nai, ko ma ki ga abin da yake sama ga haka. Don haka ki ji tsoron Allah ki gyara. Nan duniya ba gidan tabbata ba ne, akwai lahira, wanda ita ce matabbata. Gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi. Wanda ya cuci wani koda da ƙwayar azara ko shahada ya yi, idan ya cuci wani dole sai an biya wannan cutar da ya yi. Allah bai yafe haƙƙin wani ko? Haƙƙin da ke tsakaninka da Allah, Allah na iya yafe shi, amma haƙƙin da ke tsakaninka da wani, Allah ba zai iya yafe shi ba. Ki sa ta cikin ƙunci na shekaru, ki lalata mata rayuwar aure, ki tozartar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wanda cikin ma tambayar gabaki ɗaya kuma akwai iyaye waɗanda suke marasa tunani da hankali da yawa, waɗanda ko da yake abin da suke bai kai ga wannan ba, amma kuma ya wuce haddi na shari'a. Ba ruwanki da abin da ya shafi gidan ɗanki, ke rayuwarki da ke da uba ne ko wasa muku baki. To don haka su ma ke bar su su yi rayuwarsu.
In har akwai wani abu da za ki ƙara musu da shi, shine ki te musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Sannan a irin wannan, ita ku ta ɓangaren yarinyar, ya halatta ta je ta nemi saki, ta nemi iyayenta. Na tabbatar da sun san abin da take ciki. Su neme shi ya saki ta. Idan ya ƙi saki, su kai kotu. Idan an je kotu, duk da irin wannan na hul'i a ce a ba da kaza, ba a bayarwa saboda ya tauye haƙƙin aure. Da yana ciyar da ita, yana shayar da ita, yana mata komi lafiya lau, ta nemi saki, to wannan wani abu ne na daban. To amma wannan haƙoƙa na aure ya tauye su. Don haka idan ta nemi saki, kotu na iya, ko ya so ko bai so ba, a sallame ta. Ya so ita uwar sai a raba kati da goro, a taro a ɗarma mai aure da uwar ko? Tunda haka take so. Kun ga ba daidai ba ne. Yanzu ita uwar inda ita aka yi ma haka lokacin da tana ƙarama, ya za ta ji? Da tana kawowa hakan, ai da ƙila hawan jini ko na abu ya kashe ta. Don haka ta je kotu, kotu na iya raba aure in ma ya ƙi ya saki. Wannan shine hukunci na shari'a insha Allahu ta'ala. Allah ka datar da mu akan sawaba. Ci gaba da tafsirinmu, muna bayani akan aya ta 155 a Suratul Bakara da ma ayoyi biyu na gabanta, wato aya ta 156 da 157. Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa babu shakka wannan rantsuwa ce ya yi. Ma dama dai ka karɓa suna na musulmi, ba za ka yi rayuwarka 100% lafiya lau ba sai ya jarabci ka. Idan ba a jarabce ka ta nan ba, a jarabce ka ta can. Idan ba a jarabce ka ta can ba, a jarabce ka ta nan. Kuma wannan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, ba yana yi maka ita ba ne saboda ƙiyayya, a'a, yana maka ita ne saboda soyayya. Shi Allah in yana son bawa, jarabta shi yake yi. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Idan Allah yana son mutane, jarabta su yake yi. Domin da duk aka yi maka jarabawa, to sai an kayan maka da wasu zunubai. Da duk aka yi maka jarabawa, sai an kayan maka da wasu zunubai. Don haka wanda ake tema jarabawa kullun safe, sai kaga kullun zunuban da ya ɗauka an kakkaɓe su. Ko da za a je yinin kiyama a lalaba, sai a tarar da shi bai da zunubai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ɗauka a yi aljanna da shi. Wanda ko aka ƙyale ba a yi majarabawa, kullum yana ganin jin daɗi ɗaya kai ko ya ga cewa duk abin da ya samu gaba babu jarabawa, zai cimma abin nan cikin sauƙi. To wallahi irin wannan kada ya farin ciki, kada ya murna. Ta lalace Allah Maɗaukakin sarki yake mishi. Abin nan da Bahaushe ke cewa ta lala mai kamar sake daga nesa ko? To ita ce yake mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha la yumli lizalimi. Yace tabbas Allah yakan yi talala ga azalumi, wanda Allah bai so sai Allah ya ƙyale shi, ya ta laifukka suna ta taruwa, ya ta laifukka suna ta taruwa, ba a kakkaɓe su har sai an je yinin kiyama. Hatta iza akazahu lam yuflithu ko sai an zo yinin kiyama a zo a lissafa, sai ga an kire wane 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 wane, an ce bai da laifi ko guda, saboda jarabawoyin da Allah ya ɗora mishi, masibobin da ya haɗu da su a duniya, duk sun sa an wanke zunuban gabaki ɗaya. Shi kuma ga shi daƙun daƙun, dame dame da zunuban, ba a wanke su ba.
Ba mamaki tambaya ce, ya Allah, to an wanke nawa ne, ya za ni ba a wanke nawa ba? Sai ya faɗa mishi, wane a duniya an jarabce da talauci, wane a duniya an jarabce da rashin lafiya, wane a duniya an jarabce shi da matsala kaza, an jarabce shi da matsala kaza, an jarabce shi da kaza, ƙarshen rayuwar shi ma makabcewa ya yi. Don haka waɗannan jarabawoyin su suka wanke mishi zunuban shi, ya koma yanzu yana ta ƙyalƙyali kamar zinari a yinin kiyama. Kai ko ba a jarabce ka da komai ba, kana ƙara saba ma Allah, jin daɗi na ƙara tabbatuwa gare ka. Kana ƙara saba ma Allah, jin daɗi na ƙara tabbatuwa. To gashi an waye gari yau yinin kiyama, laifuffukan ka gabaki ɗaya suna na yadda suke. Babu ko wanda zai iya kuɓuta gobe kiyama ma dama ba a karkare mishi zunubai. Domin duk abin da ɗan adam ke yi, zunuban da yake aikatawa sun fi aikin lada yawa. Inda yake samun kuɓuta ya zanya aikata ayyuka waɗanda ake karkare zunubai da su. Wanda na daga cikinsu wanda nan da nan ya kakkaɓe zunubai, nan da nan ya kakkaɓe zunubai, su ne jarabawoyi. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki har ma yake tambaya, tambaya ta mamaki ga wanda ke tsammani ya ce ya yi imani kuma a ƙyale shi ba a jarabce shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce, am hasibtum an tadkhulul jannata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin sarki ce, am hasibtum, e kuna zato, kuna lissafi, an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna haka kurum, a yi busa a cikin ƙafo, mutane su tashi a farfajiyar kiyama, a ɗauke ku a jefa aljanna. Walamma ya atikum masalul lazina khalaw min qablikum, alhalin kwatankwacin abin da ya faru ga waɗanda suka gabace ku bai faru gare ku ba. Kuna zaton ku shiga aljanna, amma abin da ya faru ga magabatanku bai faru gare ku ba. Masatkumul ba'asa'u, in ma ba ku san abin da ya faru gare su ba, to ku sani alba'asa'u yaƙi ya faru gare su, wadarra'u da kuma ciyo, wa zilzilu aka girgiza su, hatta ya kula rasulu, kai da aka girgiza su wani ma lokuta saboda irin bala'in da ake jefa musu da jarrabawa. Manzo wanda yake mun san duk inda manzo yake na Allah ya fi kowa imani ko? To duk da manzon da Allah ya aiko ma waɗancan al'ummomin sai da ya buɗe baki, wallazina amanu ma'ahu, da sahabban shi waɗanda suka yi imani tare da shi, sai da suka buɗe baki suka ce mata nasarullahi, wai yaushe ne nasarar Allah take? Saboda jarabawa ta sauko musu, yau suke jira a ɗauke jarabawar ba a ɗauke ba, gobe suke jira a ɗauke jarabawar ba a ɗauke ba, jibi suke jira duk dai ba a ɗauke ba. Har sai da yake annabin ma da Allah ya aiko musu da muminan da suka yi imani tare da manzon sun ka fara tambayar juna, wai mata nasarullahi, yaushe ne nasarar nan ta Allah take? Ana ba mu labari cewa za mu yi nasara, to amma yaushe ne nasarar nan za ta zo? Wasu za su shekara 20 cikin wani kunci, wasu za su shekara 50 cikin wani kunci, wasu za su shekara 10 cikin kunci. Don haka har sai sun fara tunanin wai yaushe ne nasarar nan ta Allah take. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu, ashe duk wanda ya ce ya yi imani to ya shirya ma ɗaukar jarabawa.
In ko ya yi haƙuri ya ɗauki jarabawar, to babu shakka ya yi babban rabo. Wanda wannan ayar yana cikin abin da take karantarwa shine yin haƙuri. Duk abin da ka gani wanda baka so ga rayuwarka, to ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, wannan haƙurin zai koma maka alkhairi mai yawa, zai zame maka kakkaɓewar zunubai. Amma in baka yi haƙuri akan jarabawar da Allah ya kawo maka ba, to shikenan ka faɗi. An rubuta jarabawa, sakamako ya fito, ka faɗi. Daɗa sai mi? Kaga sai kuka ko? Saboda baka ci jarabawan ba. Don haka ake son mutum ya yi haƙuri. Akwai wata mata da ake kira Shaja, wadda Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, wani mugun sarki ne, azzalumi, wanda yake nasibi, bai son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka nasibi ne. Yasa aka kamo wannan matar, mace ce fa, yasa aka kamo ta, aka zo da ita, aka yi mata buloli. Bayan an gama bugunta, yasa a ɗauki adda a sare hannayenta. Wallahi haka aka sare hannayen nata. Lokacin da aka zo da adda za a sare hannayenta, sai ta yi murmushi, ta ɗaga hannu ta ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ita ma abin godiya ta gani. Da aka sare hannayen, takaici ya ishe shi, sai ce a samu wuta nan inda aka sare hannu a kunna wuta wurin, kamar a ce a ɗebo kalanzir a kunna wuta gurin ko nan inda raunin yake. Aka zo da wuta, ko da aka zo da wuta sai ta runtse idanu, ta yi wata harguwa. Sai ya dariya ya ce, "To ba ke ce ba ki tsoron kowa ba sai Allah?" Ta ce, "Halama ka aza azabar ka nake tsoro." Ya ce, "Wallahi ni ban taɓa tsoron azabar ka ba. Abin da yasa na yi harguwa, wannan wutar da na gani sai ta tuna min da wutar lahira. Don haka ni wutar lahira nake ma wannan harguwan, ba taka ba, domin ni na san da cewa tawa ta ƙare a duniya. Yau zan koma zuwa ga wanda ya fi so na bisa ga kowa." Aka kunna mata wannan wutar, godiya take ma Allah. Aka zo aka sare ƙafafuwanta, adda ake sawa a datse, sai an cire ƙafafuwan. Wallahi haka ya sa har aka kashe wannan matar, kuma har aka kashe ta godiya take ma Allah. Dama shine al'amarin mumini, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'amarin mumini komai alheri ne. Iza asabathu sarra shakara, idan abin alkhairi ya same shi, abin murna, to sai ya yi godiya ga Allah. Fakana khairan lahu, sai wannan abin ya ƙara zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu darra, idan ko wani mummuna abu ya same shi, wata muguwar ƙaddara ta faɗa kan shi, sabara, sai ya yi haƙuri. Fakana khairan lahu, sai wannan mummuna abin da ya same shi ya koma alheri gare shi. Haka al'amarin mumini yake. Ba a san mumini da raki ba, an san shi da haƙuri. Don shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu baiwar da Allah ya ba wani bawa a duniya wadda ta wuce haƙuri. Wanda duk Allah ya ba haƙuri, to wallahi ya ba shi baiwa mafi girma. Kada ka gani da wata baiwa, in dai Allah ya baka haƙuri, kai gurin ma ka samu irin tashi, domin Allah ya baka abin da ya fi nashi. Don haka wanda Allah ya halitta da cikin talauci, bai da abin hannun shi, kada ya riƙa raki yana kai ƙara Allah zuwa ga mutane. Kullu yana faɗin, "Allah ya hana mini, Allah ya hana mini, Allah ya hana mini." Kada ya aikata haka. Ya yi ta godiya ga Allah, kuma ya yi ta haƙuri. Babu shakka wannan talaucin da Allah ya jarabce shi da shi, idan ya yi haƙuri zai kasance alkhairi gare shi. Domin ku an jarabci wanda ya fi shi zama, wanda ya fi shi alkhairi, Wanda ya fi shi zama mumini, an jarabce shi da talauci. Akwai wanda ya yi imanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ta ma gidan Annabi ma ba a taɓa jera kwanaki 3 ana ƙoshi ba. Ran da Allah ya halicci Annabi ba a kwan 3 gidan shi ana ƙoshi ba. Idan an kwan 2 ana ƙoshi, to ran na uku sai an yi ni ko kuma an kwana da yunwa. Haka gidan Annabi yake. Sannan ƙoshin nan ma da ake magana ba wai da wani abinci wanda ake cewa abinci shi ba, a'a, da abinci wanda kai ba ka so irin shi. Gurasa ta sha'iri wannan ba a taɓa jera kwana 2 gidan Annabi ana samun ta ba. Idan dai an samu gurasa yau, to ba mamaki a samu dabino gobe, jibi shi kenan babu. A share kwanakin wata 2 gidan Annabi ba a ɗora tukunya ba. Maruwaicin hadisi yake ce ma Ummul mu'minin Aisha, abin mamaki, to me kuke ci kuna rayuwa tsawon wannan lokacin? Sai ta ce ai babbaƙu guda biyu ne muke amfani da su. Menene babbaƙu guda biyu? Su ne dabino da ruwa. Za a ƙirga da binai a miƙa maka, su ne abincinka. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce wallahi sun fita tare da Annabi, abinda suke ci shine dabino. Za a ba mutum dabino ƙwara ɗaya shine abincin shi na yini. Ya ce don haka idan an baka dabinon ba tattamniya za ka yi ka canye ba, za ka yi ta tsutsa yadda ka san ka ba yaro minti yana tsutsa. Ya ce idan ka tsotsa ka tsotsa ka tsotsa ka ɗauki lokaci, to sai ka cire dabinon, sai ka ɗibi ruwa ka sha, sai ka aje dabinon. In an jima ka ɗauko ka sake tsotsawa, ka tsotsa ka tsotsa, sai ka ɗebe kuma sai ka sha ruwa. Ana haka ma cikin tafiyar ruwa suka ƙare. Aka komo ya za a yi, aka yi ta wahala wajen biɗin ruwa. To waɗannan fa sahaba Annabi Muhammad ne. Ka ko ga duk yunwar da Allah ya jarabce ka da ita, bai jarabce ka da irin wannan ba ko? Lokacin yaƙin Tabuk, gazotu Usra, mutum biyu ake ba da bino ɗaya. Kana rajulani yaktasimani tamratan, mutum biyu suke ake ba su raba da bino ɗaya. Ruwa sun ƙare, sai da aka riƙa yanke raƙumi, tukattun biyar raƙumin ita ake ɗauka a tsoce a tsoce a shanye ruwan da ke cikinta, sannan a zubar. Ba mamaki ma akwai tsutsa ciki da wani abu. Kuma su wane suka shiga cikin irin wannan yanayin? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin wannan tawagar akwai Abubakar As-Siddiq al-Akbar, akwai Umar al-Faruq, akwai Uthman bin Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, su Dalhat ibn Ubaidillah, su Zubair ibn al-Awwam, su Sa'id bin da sauransu duka. Waɗannan duka suna ciki. Abin mamaki kuma ga su dabino ɗaya ake ba mutum biyu, sannan raƙuma guda mutum 10 ka binta. In wanga ya hau ya jiɗa, wanda ya hau ya jiɗa, bai sake hawa sai mutum 9 sun hau, sannan sai ya sake hawa, shine na 10. In ya jiɗa kuma sai mutum 9 sun hau. Haka ake ta tafiya da raƙuman, kuma wajen yaƙi za a je. La haula wala quwwata illa billah. Don haka duk yunwar da Allah ya jarabce ka da ita, bai jarabce ka da irin yunwar da Allah ya jarabce magabatanka ba. Don haka masathumul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah madaukakin sarki ce ala a'aha inna nasrallahi qaribun. Nasara Allah makusanciya ce, tana nan kusa, ka dai ci gaba da haƙuri. Nasara ta Allah tana nan kusa. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi matalakawa bushara da shi, ya ce ya leƙa aljanna ya ga mafi yawan 'yan aljanna ma a shaidu talakawa ne. Ashe kaga wasu sun sha daɗi duniya, Ka sha wuya duniya ko? To ka shirya, insha Allah za ka sha daɗi lahira. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3241 da hadisi na 5198, hadisi na 6449. Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 19,873, da dai sauran malaman da suka ruwaito hadisin. Talakawa su ne mafi yawan 'yan aljanna a gobe kiyama. Sannan Annabi ya ce mafi yawan 'yan wuta ko mata ne. Mafi yawan 'yan wuta mata ne, saboda duk batar da ta shigo za ka ga mata su ne limammai gare ta ko? Kuma duk wani barna da ake don a samu wa mata ne a kai musu, ko ba haka yake ba? Wace mata ce da wata mata za ta buɗe baki ta ce wa mijinta, ka fita, in ka samu halal ka kawo, in baka samu halal ba ka dawo yadda ka fita? Wace mata ce za ta yadda a yi kwanakin wata 2 ba a aza tukunya a gida ba? To ga ummahatul mu'minin, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To ga uwayen mu'minai nan mata Annabi, su kwan 60 ba a aza tukunya a gida Annabi ba. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 7951, Imamu Tirmizi a Aljami, hadisi na 2360, Ibnu Majah a Sunan, hadisi na 4122, Ibn Hibban a Sahih, hadisi na 676. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya leƙa aljanna, ya ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Sa'annan talakawan nan za su shiga aljanna su riga masu kuɗi. Masu kuɗi wanda ma ya kuɓuta, domin sai an mai tambaya kowace naira ina ya samo ta, ina ya kashe ta. So in ya kuɓuta ma, ko da zai kuɓuta, mai kuɗi na farko da zai kuɓuta ya shiga aljanna, zai tarar da talakawa sun shekara 500 cikin aljanna. Kaga wannan ya yi ma 'yan Najeriya daɗi ko? Irin wannan hadisi 'yan Najeriya na so ne. Falalar talakawa kenan. Ya yanayin hadari. To akwai hadari ƙwarai da gaske. Don haka ina ganin a saurara, ku saurara. Akwai waɗanda suke waje, akwai kuma na nesa, ruwa ba a sarar da za su tsayawa ba. Insha Allah ta'ala yau a nan za mu tuƙe da karatunmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.